أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna goma sha nawa ne a ramma? 19 ne? 19 kenan ga watan, ya kai 20? 20 ga watan Zulhijja ne ko? Wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma tare da taimakon Allah da kaddarawan shi da yardan shi. Bayan ɗan takaitaccen hutu na sallah, za mu dasa, muna fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Muna a cikin Suratul Rum, sura ta 30 mai ayoyi 60. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 8 ne zuwa ta 9. Za mu tashi bisa kan aya na 9, awalam yasiru fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala ya ce, awalam yasiru fil ardi, shin ko ba za su yi tahiya ba a bisa ban ƙasa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, sai su ga yanda ƙarshen na gabaninsu ya kasance. Kanu ashadda minhum quwwatan, sun kasance sun fi su tsananin ƙarhi. Wa atharul arda wa amaruha akthara mimma amaruha, kuma sun bar gurabu bisa ban ƙasa, kuma sun raya ta fiye da yanda su suka raya ta. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu sun zo masu da hujjoji da mu'jizoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah bai kasance ba yana zalimtar su, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance kawunan su ne suke zalunta. Allah ya ce, awalam yasiru fil ard, shin ko ba za su yi tahiya ba a bisa ban ƙasa, su yi yawo su je su gano bi abasarihim wa bi qulubihim, su gano da gannansu, su gano da zukatansu. Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, domin su ga yanda na gabaninsu suka kasance, waɗanda suka rayu gabaninsu sun yi su jin daɗin duniya, sun yi su samun damar duniya, sun yi su damawa a cikin duniyan nan. Kanu ashadda minhum quwwatan, sun kasance sun fi su tsananin ƙarhi. Wa atharul arda, kuma waɗanda suka rayu gabaninsu sun yi wa ƙasa gurabu daban-daban, har ma sun noma ƙasa, sun yi noma fiye da yanda ake noma ta yanzu. Duk da waɗanda ake fuskantar da zance a kansu su ne kafiran Ƙuraishawa, su kuma lokacin noman ma ba su yi. Sai Allah ta'ala ke faɗa musu cewa su na gabaninku atharul arda, sun yi noma a cikin ƙasa, ma'ana sun ɗora ɗiba ƙasa suna jujjuya ta, suna jijjirkita ta, suna barin gurabu a jikinta domin noma. Wa amaruha, Allah ta'ala ya ce kuma suka raya ta akthara mimma amaruha, fiye da yanda su suke raya ta. Don haka waɗanda suka rayu gabaninmu sun raya wannan ƙasa fiye da yanda yanzu ake raya ta. Duk yanda ka ga yanzu ana ma ƙasa kwalliya, ana gyara, ana waye, to waɗanda suka rayu gabaninmu su ne wanda Allah ya ba su cikakkiyar dama suka raya ƙasa. Yanzu duniya wato ta kai wani mataki ne wanda tana ta komawa tana tunano abubuwan da wasu suka yi can baya, ana ta ganin kamar wani ci gaba ne. Duk lokacin da wani buɗe wani libir ya gano wani abu wanda an yi shi da shekara dubbai a baya, kawai sai ya zo shi ma ya kawo, sai ya ta taɓa mai a cewa ga ba ƙaramin mai ilimi ba ne. Wato ya ƙirƙiro, shi kuma ba ƙirƙirarwa ba ne, karantarwa ne ya yi na mutanen da suka hallaka da jimawa. Don haka duk ilimin mukan nan da zaka ganin yanzu wani yana gwandagi da su ko yana takama, to Wato ilimin mutane na wasu matattu da suka mutu da jimawa suka bari, shine ya zo ya ɗan ɗaska na kaɗan daga cikin iliminsu, shi ma ya zo ya bayyana. Da za ka bibiya sosai sai ka tarda akwai wahala ka samu wani ilimi wanda yanzu ne wanda ya ƙirƙire shi. A yawanci bisa kan sawun waɗanda suka gabata ne ake ɗorawa, domin su ne Allah ta'ala ya ba su dama suka raya duniya, Allah ya ba su dama suka wato yi alamomi bisa ban ƙasan nan, suka yi ababe wanda wato waɗannan na yanzu ba za su yi ba. Da haka ta kowane ɓangare, kamar yadda muka sha maimaita cewa babu wani ɓangare wanda za ka zo ka kawo wani sabon abu, sai dai kawai ka yi kwatankwacin na wani wanda ya gabata, kuma ba za ka iya kaiwa gare shi ba. Ya ka dawo ɓangare na alheri, to mutanen da suka shibka alheri bisa duniya, suka yi alheri, suka bar tarihi, duk yanda yanzu zuciyanka ta gyaru kana son ka yi alheri, to baka isa ka hisu ba. Babu wani mutum wanda zai zaburo ya ce yanzu yana son ya alheri ko yana son ya zama mutumin kirki da zai iya yin kirkin da ya na mutanen kirkin da suka wuce. Sai dai kawai kaɗan kai ma bi sawunsu, kaɗan kamanta don ka zama kai ma daga cikin layinsu. Haka ma in ka dawo ɓangaren sharri, duk sharrin da mutum zai yi, zaune ya ce kawai shi ya ɓata da Allah, so yake zama cikakken ɗan daba, cikakken ɗan iska, cikakken azzalimi, to ka yi iya mugunta da cuta wadda za ka yi, ba za ka iya ƙirƙiro wata sabuwar cuta ba ko mugunta wadda ba a riga aka gabata da yin ta ba. Sai dai kai ma kaɗan bi sawun wani mugu, kaɗan bi sawun wani azzalimi, ka zama watakila jikan shi. Amma ba dai ka yi wani abu ba wanda ba a yi ba bisa ban ƙasan nan. Don haka masu rayuwa bisa ban ƙasa sun rayu sun wuce. Yanzu ɗan suɗin kwano ne ya yi kingi, kamar yadda wani sahabi cikin sahabban manzon Allah wata rana cikin huɗuban shi ya faɗi haka. Ya ce, inna duniya qad azanat bi sirmin wa wallat hazza'an wa lam yabqa minha illa sababa yatasabbaha ahadukum. Ya ce lalle duniya ta juya da gaugawa, ta yanke da jimawa. Ya ce babu abin da ya ragowa cikinta sai ɗan siɗi wanda wani daga cikinku zai zo ya suɗe. Saboda haka kenan siɗi ne ya yi saura kamar siɗin kwano. Amma wato babu wani mutum wanda yanzu ne zai yi wasu ababe wanda ba a yi ba. Duk yanda ka yi zaune ka yi tunani, ka yi tunani, kana ganin ka ƙirƙiro ko ka tuno, to da zaka bibiye abin sai ka tarda ashe an riga ka yi. Da kana ganin yanzu ko mawaƙi ne kai, in ka yi waƙa sai ka ji an riga kan irinta. Duk yanda ka ba ƙwaƙwalwarka zahi, kai tunani, kai tunani, ka ƙirƙiro, to da inda ka binciki tarihi sai ambata maka cewa ai wannan waƙa taka akwai kwatankwacin ta ko wadda ta hita fasaha da azancin zance an taɓa yi. Kai yanzu kawai ka ɗan bi bayan shi ne ka yi kwatankwacin haka. Don haka kullum Alƙur'ani yake maida mu zuwa ga wato wanda suka rayu gabaninmu. In kuɗi ka tara, to an tara kuɗi cikin duniyar nan irin wanda baka taɓa, babu wani wanda zai tara su nan gaba. Da wani har cewa yake wa masu kuɗin yanzu, wanda ya kowa kuɗi yanzu, in aka auna shi da Ƙaruna, a tana yawa ya Ƙaruna, saboda ai wato lamarin ba ɗaya ba ne kowane zamani. To wannan duk zancen banza ne kake yi. Domin Ƙaruna kuɗin shi da suka kai tsabar kuɗi, sai da ya zama na ba su zamanuwa duniya. Da Allah ya tashi hallakar da shi, shi da kuɗin ya yi ƙasa da su, shi da arzikin nashi gaba ɗaya. Ba a ma bar wani ragowa ba, ba su iya zamanuwa duniya saboda sun yi yawa kuɗin. Don haka Allah ya zace shi da shi da dukiyar tashi. Yanzu dan za ka tsaya kana tunanin wani yanzu kuɗi ma ne ke da kwai. Yanzu da za a haɗa ka da takardu shirgi shirgi ka ɗora cewa kai mai kuɗi ne. Su kuma tun da kuɗin suna karɓa sunan kuɗi, wanda zinaran su ne kuɗi, ga su tsaba ga hannu za a baka. Amma yanzu da wato wasu munafukai suka ma duniya wayo, su suka riƙe kuɗi suka baku takardu suka ce su ne kuɗi, suna ƙwallon lamba 1 da lamba 3 da lamba 50 ta gardama akan takardu, suka ce shi ne kuɗin, kuma ƙarya ce, ba kuɗi ba ne, takardu ne. To tun duniya ana kashe kuɗi masu karɓar sunan kuɗi, mutane suka tara kuɗi. Ba yanzu ba da ake wasa da kwakwale, aka ma kowa wayo, aka nuna bai ma iya riƙe kuɗin shi da kanshi sai ya kai banki. In ya kai banki kuma akwai ƙalubale, akwai matsala, kai sai ma ya waiwai kayan shi ya rasa. A ce yau wata larura ta bujuro, kana buƙatar kuɗin, kai kai da kanka da hankalinka ka je ka kai ka aje su, amma wallahi in ka je ba a baka. Ka kama layi kai ta yi sai an kusa kaiwa gare ka a bada uzuri, a ce yar ta yi. Don haka ka rasa yanda za ka ba inda za ka yi ƙara kuma a ma'adalci babu, kuɗinka ne kuma ba a baka.
Ɗan kwanakin baya lokacin farkon juyin mulkin nan ba ma ce aka yi ba ai an sa doka duk wanda zai hudda kuɗi daga banki baya wuce kaza. Naka ne kana da miliyoyi aje, amma an riga an ce yanzu baka isa baka cire abin da ya kaza. To kaga kenan sai ka zo kuma kai ta takama cewa kana shan daɗi a duniya, kana dai lallaɓawa. Wanda suka murmuri duniya suka ji daɗin ta sun wuce. Duk wasu ababe da kake gani a rayuwar nan tamu, wallahi an yi wanda suka gabata. Kuma ba ma duniyar na baya ba, can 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 baya, ko duniyar na ta yanzu, tsakanin mu masu rayuwa yanzu da wanda suka rayu suka wuce nan da shekara 50 wa ɗara wani. Sun yi mu albarkar rayuwa, sun yi mu jin daɗin rayuwa, sun yi mu sauƙin rayuwa, sun yi mu murmurar duniya da kyau. Mu yanzu wahala ce kawai ake, kullum ƙaruwa take. Wahala ce kuma kullum sabuwa take ƙara ƙaruwa. Ko gidanka da kake zauna ka yi rayuwa kaɗai, da babu ɗawainiyoyin da ke da kwai yanzu. Aka ce yanzu kai mai gida ne, to ɗawainiyoyi sun yi 100 bisa kanka kullum. Shi yasa ka gani duk kuɗin da kake samu sai sun ƙare, saboda ba albarka. Na farko dai albarka Allah ya janye. Kuma cuta ta yi yawa, kowa macuci ne. Gwargwadon yadda kake macuci, gwargwadon yadda kake samu. Gwargwadon yadda ka ƙware wajen cuta, gwargwadon yadda za ka samu. Da haka ɗa ƙoƙari yake cuci uban shi don ya yi kuɗi. Uba ƙoƙari yake cuci ɗan shi don ya samu kuɗi. To kaga wannan suɗin kwano ne ya saura na duniya. Allah ta'ala ya ce mutanen da suka rayu gabaninmu sun yi mu ƙarhi, ashadda minhum quwwa, tsananin ƙarhi. To ko ba na da ba, can na dubban shekaru wanda Allah yake magana a Ƙur'ani, ko yanzu na nan baya baya ka ɗauko, da wanda ya rayu nan da shekara 50 ko 100, da wanda yake rayuwa yanzu wa ƙarhi? Ba ma ka haɗawa da wanda ya sha ran maji da oriba, da wanda shi tsamiya ce, jikon tsamiya ne ya sha mai kyau, lahiya lau. Ba ka haɗawa. Yanzu da za a kawo maka tsoho irin na da, wanda rayuwa kuma da ba wai ta jimawa ba, da kawai nan da shekara 50 a baya, a ce wanga tsoho ne nan da shekara 50, ba kuma tsoho ne na yanzu, wa ya ƙarhi? Su yi kokowa ka gani. Shi wancan tsohon nan da duk da ya tsufa ya kai wannan matakin, sai ka tarda shi gona yana aikin da yanzu ƙato ɗan shekara 20 bai iya shi. Kanan kaga sun ɗara ko? Ta haka na baya ya ɗara na yanzu. Komi ma ne kuma in ka tsaya kai nazari, sai ka yi littafi mai mujalladi 100, inda ya saka wannan musallan ne na da da na baya, komi da ka sani na da ya yanzu. Hatta wato duk abin da za ka ga ɗan adam yana takama da shi yanzu cewa an ci gaba, ai da ba mu da kaza, ba mu da kaza, yanzu muna da, a da ta yanzu. Kullum ci gaba ne irin na mai gina rijiya ake yi. Rayuwa ta hi daɗi a da kamin abubuwa su bayyana haka. Kuma yanzu bayyana ababe na rayuwa iri-iri da ababen hole rayuwa da mure rayuwa, shin wai gata ne Allah yake mamu koko dai ta lalace? In ga yanzu sai ga wasu ababe a sauƙaƙe, da ba su samuwa a sauƙaƙe. Yanzu in kana son ka je Yamai sai ka je cikin sauƙi ko? Da kuma ba haka nan ba ne. Wataƙila da sai ka yi ni ko ka kwana bisa hanya ko makamancin haka. Yanzu kuma sai ka je cikin rabin yini ka je ka dawo, ba ma ka kaiwa haka nan. To wannan ma'ana mu na yanzu da muke da sauƙin wannan rayuwa haka, da mutanen da kaga ba su san fanka ba, su zo su yi zaune a yi ta masu hita, a'a, ba su san wannan ba. Har annabawan Allah duka da suka rayu duniyan na har suka ƙare, babu annabawan da suka san irin abubuwan da ke da kwai yanzu, ko akwai su? Babu su. To su Allah bai masu ni'ima ba sai mu ko? To wace ƙauna ce mu Allah yake mamu da ya mamu ga ni'ima kenan? In wanga ni'ima ne, jin daɗi ne, sauƙin rayuwa ce, wace irin ƙauna ce Allah yake mamu wadda ta ɗara ƙaunar da yake ma annabawan shi? Shi yasa mu ya buɗe kike mamu jin daɗin duniya irin wanda bai buɗe masu ba. Da mu da su wayahi? Babu mai kwankwanto cewa sun himu, kowa yarda da haka. Su sun himu, amma Allah ya bar su suka sha zahi ba fanka ba AC. Mu kuma ba mu kai gare su ba, amma Allah ya ba mu fanka da AC. Ba akwai tashin hankali ba ga mai hankali? Na haka akwai tashin hankali. Duk wannan ababen da Allah yake buɗe kewa na duniya. Ai manzo Allah sallallahu ya ce a wani hadisi nashi yake cewa ina rantsuwa da Allah, ni ba talauci nake ji muku tsoro ba. Yace abin da nake ji muku tsoro shine Allah ya buɗe muku ƙyalƙyalin duniya. Ababe na ƙyalƙyali na duniya Allah ya buɗe kike muku su, Ku ɗora gwagwarmaya akan duniya, kuna kashe junanku, kuna cin junanku, sai duniyar ta zo ta hallakar da ku kamar yadda ta hallakar da na gabaninku. Haka manzo Allah sallallahu ya faɗi ko? Haka manzo Allah ya yi gaskiya. Allah ya buɗe ƙyalƙyalin duniya yanzu, wanda dukkan shi ƙarin azaba ne da ƙarin wahala kawai na rayuwa, wanda da babu shi. To amma da Allah ta'ala yake maida mu cewa mu je mu kalli rayuwar wanda suka rayu gabaninmu, su suka raya duniya, su suka rayu cikin duniyan nan, kuma su suka ci duniya sosai. To za mu ga cewa duk abin da ka ɗauko kuma ka duba, sai ka ga an riga an gabata da shi. In ka ce yanzu ana balaguro bisa mota da jirgi da wane ne, can da kuma da jakkai ake yi da alhadarai da raƙumma. A cewa ai da kin ma an yi balaguro bisa abin da yanzu ba irin shi yanzu. Annabi Sulaimana ba shi ba ne wanda ya ɗora balaguro bisa iska? Yanzu wa ya cin mashi cikin duniya? Wace technology ta cin mashi? Har yanzu duk da ana takamar da zamanin technology ne, zamanin ilimi ne, zamanin bubbugowa ababe, wallahi har yanzu ba a kai ga hawan iska ba. Dole ko da za a nemi taimako da iskan, to sai dai an hau wani abu daban. To Annabi Sulaiman, Allah ta'ala ya hore mai iska, iskan nan sai ya kai shi inda ya ga dama. Kuma ba ma shi ba, ko kai ka zo ka nemi alfarma, sai ya ce iska ɗaukar shi ka kai shi Kano. Yanzu kawai buhu ya kai ka. To zan ka hau jirgi kana ganin kenan yanzu kai ka samu abin da da ba a yi ba, ƙarya kake yi. Har yanzu baka cimma abin da aka yi ba a da. Har yanzu baka cimma abin da aka yi ba a da. Wani ya ce a ai yanzu kaga akwai kafofin sadarwa, in ka ɗauki salula sai ka kira mutum yana Indiya, in ka ɗauki, kana ganin wannan ba a yi shi a da ba. Bari in baka misalin da ya yi wannan wanda an yi shi a da. Da daga sama ake kawo labari cikin kyautawa a kawo ma annabi. Yanzu ana yin irin wannan? Akwai wanda ake sabkan ma wahayi yanzu? Babu wani ɗan adam yanzu. Duk wanda ka ga sha kunu yanzu ya ce eh ana mana wahayi, to ka ƙyale shi, da gaske ne. Haka wani mutum wai da katon cikin shi ya zo wajen wani malami ya ce ni an mana wahayi. Sai aka ce aka rama kalla wanga mutumin cewa yake an mai wahayi. Sai ya kalle shi, ya malamin ya duke kan shi ya ce da gaske ne. Aka yi mamaki, to malam ma ya gasganta shi, sai ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliya'i. Allah ne ya ce shedanu da ma suna yi wahayi zuwa ga masoyansu. Kenan shi ma shaidan ne mai wahayi dan ya zo ya jayayya da ku. Ayar Qur'ani ta ce lalle shaidanu suna yin wahayi ga masoyansu liyujadilukum, don su zo su dora jayayya da ku. Don kaga mutum ya zaburo ya ce an mana wahayi, kakka ba kanka wahala, wallahi da gaske ne. An mai wahayi, amma wani kala ne wahayin? Irin wanda shaidan ke ma masoyan shi ne. Ai Qur'ani ne ya faɗe shi ko? Don haka Allah ta'ala ya ce waɗanda suka rayu gabaninmu sun yi mu tsananin ƙarhi, wa asarul ardu, kuma su ne waɗanda suka noma ƙasa, wa amaruha, suka raya ta, aksara mimma amaruha, fiye da yanda waɗannan suke raya ta. Wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzannin shi sun zo masu da hujjoji bayyanannu. Al bayyinat al mu'jizatil wadihat wal barahin al qati'at. Sun zo masu da hujjoji yankakku, sun zo masu da mu'jizoji waɗanda ƙarara suna nuna su annabawa ne, amma gaba ɗaya suka ƙaryata. Allah ta'ala ya kama su a duniyan nan fa, saboda tsananin an raya duniyan nan, har ma cikin tarihi da malamai suke gayi na tarihi suna ganin akwai ma wanda ya gina aljanna a duniyan nan. Wani kawai ya ga annabi yana kira zuwa ga ai imani, sai zo ce ma annabin wai in na imanin nan me za a bani? Sai aka ce mashi aljanna. Ya ce yaya ne take? Aka siffanta mai, ya ce to billahi lazi tun nan duniya sai ya yi kayan shi ya shiga. Don haka in dai wannan ne za a bashi, shi bai ma buƙata, yanzu zai gina kayan shi. Ya je ya nemo manya-manyan injiniyoyi su dubbai, ya masu umarni kawai a je a zaɓi wurin da yake da yanayi mai kyau, yake ba da rayuwa mai daɗi, a bincika mai duk inda ke da kwai, a je nan wurin a mai gini na zinariya da lu'u-lu'u da wane ne da wane ne, duk abin da aka siffanta cikin aljannan nan a sa mashi. A tarihi akwai wanda ya haka. Kuma aka je aka yi, aka nemi injiniyoyi dubbai, kowane ƙwararren injiniya tare da 'yan rakiyan shi da masu kama mai da abincinsu da komai da komai, suka yawaci duniya, suka je nan, suka je nan, sai da suka zaɓi wurin da suke ganin ya dace, yana da yanayi mai kyau.
Aka haƙo ruwa, aka yi wane ne, aka yi waye, aka zo aka gina kataɓaran birni. Sai da aka gama ginin, aka gama, aka tsara komai, sannan aka je aka gayo mashi ya zo ya gani. Yana ta murna, yana mai da martani ga annabi cewa da haka shi bai buƙatar aje mai wacce, a bar shi abin da ya ga dama duniya, in dai aljanna ce za a ba shi, ga tashi nan yayi. Ya tattara jama'an shi, ya tashi ya tunkari aljanna shi zai tahiya. Kan ya kai, Allah ya turo mala'ika ya masa tsawa, duka suka hallaka. Bai shiga ba cikin babban birnin nashi wanda aka gina mai ko aljanna tashi. Wanda malaman tarihi suke cewa ita aljanna saboda gwaninta Allah sai ya sa gaba ɗaya ta disha shi duk abubuwan da aka sa masu tsada, tunda ana nuna lokacin bai bar wani ɗan adam ba da zinariya, sai da ya ƙwace ce sa aka kai ta can wuri. Bayan ya yi gini ya ƙare, Allah ya dishashe wajen, wajen ya zama tarihi. Yanzu ba a ma san inda yake ba, ba ko wanda ya binciko, ba a ma san ina yankin yake ba, wani wuri ne. Har waɗanda suka rayu daidai da lokacin, Allah ya ɓadda masu kwata-kwata wannan labarin wajen. Dan malaman tarihi sun nuna sai dai su ɗora cinkayen haske in dare yayi, suna ganin haske kamar wuta ce. Amma kuma in mutum ya tashi da ƙahuwan sheje wajen, sai ya ga shiru ne, babu wannan komai. Duk da wasu kissoshi daban, ina kyauta tsammanin zakilan suna da inganci, sun nuna har ma wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu sai da wata rana Allah ya tulla shi cikin wannan yankin, ya gano abubuwan da aka yi da idan shi, ya zo ya kawo labari. Wanda suke masana tarihi suka nuna mai dama tarihi ya nuna akwai wannan wurin, kawai Allah ne ya ga dama gwada maka shi kai da idanka. To ala kulli hal, a rayuwar nan ta duniya an yi abubuwa waɗanda ba za a maimaita ire-irensu ba. To kaga yanzu ko aljannar da aka gina irin wannan, da wato waɗanda suka yi rayuwa, akwai waɗanda in Allah ya ba su wani abu dan dai su zama wa'azi ne, domin Allah ya tashi ƙarshe da su da abin da ya ba su babu su babu labarinsu. Kuma duk ƙwarewan masu tarihi da wato hanyoyi da suka samu na bincike yanzu, har yanzu akwai sauran aiki kansu, ba su binciko komi ba ga abubuwan da suka faru bisa duniyan nan. Yau ko kashi 1 cikin 100 ba su binciko ba. Yasa ga sai dai hasashe na ƙarya ma, saboda ba himma ta a tashi a yi bincike da kyau. Sai wani ya zo kawai da ya ga kunku ya tsaya na, eh, wanga kunkun shekara shi miliyan 16, shekara shi kaza, sai ta yi babu wani tsayawa ya binciken ilimi na gaskiya, saboda ba ya iyawa. To tono abubuwa wanda ƙasa ta haɗiye, wanda Allah yi su bisa ban ƙasan nan, wallahi mutum bai iyawa, ba zai iya ba, sai dai kawai iya binciken da yake iyawa. Da haka Allah ta'ala ya ce fama kana Allahu liyazlimahum. Al'ummomin da aka yi daban-daban suka yi alfahari da duniya, suka gina duniya, suka ji daɗin rayuwa, suka yi izgili, suka yi kafirci, Allah ya hallakar da su. To ba zalimtar su Allah ya yi ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kawunan su ne suka kasance suna zalunta. In Allah ya baka matsayi ko mulki, ka zama mutumin kirki, to duk kirkin ka ba za ka kai ga Annabi Sulaimana ba, kuma duk mulkin ka ba zai kai irin nashi ba, saboda ka kai zalunci saboda dan mulkin da ko rabin rabin mulkin wani bai kai ba. Da za a je a nuna maka wato Annabi Sulaimana yanzu, sai ka tarda ya wato shi nan babu labarin shi. Duk da ma in ba dan yana annabin Allah ba, da sai in sai ya zama ƙasa, sai da a ɗebo ma a ce ƙasa ce nan ko. Haka wata rana wani daga cikin annabawa ya nemi Allah ya ba shi izini ya magana da ta katanga. Da ya magana da katanga, sai ta faɗa mashi cewa ai ita nan wurin ita ce Alhaji wani. Alhaji wani wanda ya rayu gari kaza, ya arziki, ya yi rayuwa, ya rayuwa. To shi ne aka je aka binne bayan ya mutu ya zama ƙasa. Da ya zama ƙasa, wato wurin ana binne mutane, har aka aka daina binne mutane, har aka ana kwaso ƙasar wurin ana amfani da ita. To shi ne za aka kwaso da shi, aka kwaɓa, aka yi katanga da shi. Yau kana ganin wannan misalin ba yana da yawa ba. Yanzu duk ƙasar nan da ake kwasawa ana gini, inda Allah zai ba ta ikon ta yi magana, ai da sai ka ji wasu masu mulki ne, wata ƙasa da ka kwaso hada wani sarki ciki, wanda ya yi girman kai, ya yi duk shaƙiyancin da ake bisa duniyar na yayi, amma yanzu har da kwankwamar shi ka kwaso kai yaɓe a katanga gidanka. To haka ɗan adam, ƙarshen ɗan adam kenan. Duk izgilin shi, yayi izgili, yayi ƙarya, yayi girman kai, yayi alfahari, ƙarshe in ya mutu ya zama ƙasa, wallahi in aka yi wani juyin shi sai an kwaɓa shi shi ma.
Saboda haka Allah ta yanzu inda Allah yana ba ɗan adam doguwar rayuwa da za ta kai a ce akwai wanda zai yi shekara 5,000 a duniya, da ya sha mamaki. A ce in ka zo Maraɗinan wurin ba ka ƙara dawowa ziyara sai bayan shekara 500, wallahi da sai ka ga canji, da sai watakila ma ka tar da wurin ya zama ruwa. An yi rayuwa an mance da rayuwa wurin, kawai ruwa sun malalo ba mutane. Shekara 500 kaɗai da za ka ɗauka ta isa duk wanda suke rayuwa su ƙare rayuwa a wurin, ya zama wurin ba ma wuri ba. Don haka wato Allah ta'ala ya shimfiɗa ayoyi da wa'azoji a cikin duniya wanda su kaɗai sun isa su zama wa'azi, ba sai mutum an ja mai aya ba. Sai ya ce sun makana.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله. Sannan ya kasance ƙarshen waɗanda suka munana shine mummunan akuba da Allah ya yi masu, domin sun ƙaryatar da ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'un, kuma sun kasance da ita suke izgili. Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, Allah shine yake fara halitta sannan ya sake maida ta, thumma ilaihi turja'una, sannan zuwa gare shi za a mayar da ku. Allah ta'ala ya ce sannan ya zamo mummunar ukuba shine ƙarshen waɗanda suka munana aiki. Aqibatal ladina asa'u, ƙarshen waɗanda suka munana ayyukansu, suka yi shirka, suka yi ayyuka na sabon Allah, to ƙarshen nasu ya kasance as-su'a, shine mummunar ukuba mahimuni wadda ita ce wuta. As-su'a wannan alfu'ula ne, kamar alhusna wanda yake ma'anan shi aljanna, to haka as-su'a ma'anan shi wuta. An kazzabu bi ayatillah, domin sun ƙaryatar da ayoyin Allah. Duk wanda ya kafirce kuma ya ƙaryatar da ayoyin Allah, to akwai mummunar ukuba da Allah ya mai tanadi. Wa kanu biha yastahzi'una, kuma suka kasance da wannan ayoyin na Allah suke izgili. Ayatillahi wanda suka ƙaryatar, sun ƙaryatar da ayoyin Allah ash-shar'iyya da ayoyin Allah al-kauniyya. Ayoyin Allah na shari'a wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da su da sauran annabawa, da kuma ayoyin Allah na alkaun, hukuncin da Allah yake ma wanda suka ƙaryatar da abin da ake ba su labari na sunnonin Allah, duka suka ƙaryatar da shi. Allah ta'ala ya ce Allahu yabda'ul khalq, Allah shine wanda yake fara halitta ya ƙirƙire ta tana babu, thumma yu'iduhu, sannan ya sake maida ta bayan ta na guje, thumma ilaihi turja'una, sannan zuwa gare shi za a mayar da ku. Na'am.
الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين.
Wa yawma taqumu as-sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tsayu, yublisul mujrimuna, masu laihi za su yanke tsammani saboda rashin hujja. Wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, kuma bai kasance suna da wasu masu ceto ba daga cikin abokanin tarayya wanda suke hada Allah da su. Wa kanu, kuma za su kasance bi shuraka'ihim, game da ababen tarayyan su, kafiri na masu kafircewa. Allah ta'ala ya ce wa yawma taqumu sa'atu, kuma ranar da alƙiyama za ta tsayu, yublisul mujrimun, masu laihi manya-manyan wanda suka aikata laihuhuka, to za su yi shiru. Shine al-iblas ana ma'ana yublisul mujrimun shine za su yi shiru saboda rashin hujja. Su yi shiru ya zama ba su da hujja da za su faɗa ma Allah. Domin a larabci aka ce ablasa, ma'ana shine sakata wanqata'atu hujjatuhu, yayi shiru hujjan shi ta yanke ta ƙare, shine ma'anar ablasa. Da suna cewa Iblis ma daga nan ne aka ciro sunan shi, an kira shi Iblis saboda wato ya zama bai da hujjar da zai gayi akan kafirci da girman kai da yayi ma Allah, yasa aka kira Iblis. Amma wannan ma'anai ba ta da ta danganta ta da ma'anar Iblis, wannan bai da inganci saboda kalmar Iblis mamnu'un min as-sarf ne a larabci. Wa yawma taqumu as-sa'atu yublisul mujrimun wa lam yakul lahum min shuraka'ihim shufa'a, kuma wato ba zai kasance ba suna da wasu abokanin tarayya, wasu masu ceto daga cikin abokanin tarayyansu. Shufa'a su ne wanda za su cece su.
Ana cikin gumaka ko kuma ababen da suka bauta ma suka ce su ma suna da matsayi irin na Allah, to ba su da wani wanda zai cece su cikinsu. Amma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, amma lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Wa kanu, kuma za su kasance bi shuraka'ihim kafirin, masu kafirce ma wato abokanin tarayyansu. Ma'ana za su ce masu ku ba alloli ba ne, za su bijire ma abin da suka kasance da suna tabbatarwa, kamar yadda ayoyi da yawa suka ambata cikin suratu Maryam da suratu Al-Ahqaf da sauran suru na Alqur'ani. Allah ta'ala ya ce wa idza hushira nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Na'am.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون.
Wa yawma taqumu as-sa'atu, kuma ranar da alkiyama za ta tashi, yawma idhin yatafarraquna, Allah ya ce wannan ranar za su rarrabu, ana za a rarrabe tsakaninsu, za a rarrabe tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, tsakanin masu imani da kafirai, kamar yadda aya Alkur'ani ta ambata. Allah ta'ala ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Wamtazul yawma ma'anan shi ko rarrabu a yau, ko rabu daga cikin tawaga ta mutanen kirki. Na'am.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون.
Fa amman ladhina amanu, amma wanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka na gari, fa ulaika fi fa ula fa hum fi rawdatin yuhbarun. To waɗannan su suna cikin dausayi, yuhbaruna, ana girmama su. Wa amman ladhina kafaru, amma wanda suka kafurce, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryatar da ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, da haɗuwa na lahira, fa ulaika fil azabi muhdarun. To waɗannan su ana halartowa da su a cikin azaba. Allah ta'ala ya faɗi yanda za a rarrabe tsakanin masu imani da kafirai a ranar alkiyama. Ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da duk abin da ya wajaba a imani da shi, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da su, fahum, to su waɗannan, fi rawdatin yuhbarun. Allah ta'ala zai sanya su cikin wani dausayi na aljanna, yuhbaruna yukarramuna, ma'ana ana girmama su, ana karrama su. Yuhbaruna yun'amuna, wasu malaman tafsiri suka ce ana jiyar da su daɗi, suna cikin ni'ima. Yuhbaruna yusarruna, wasu suka ce ai ma'anar yuhbaruna shine ana faranta musu da rai, domin kalmar yuhbarun daga alhabr ne. Alhabru a larabci shine ma'ana as-sururu, alhabru as-surur ko alhubur. Ana cewa alhabru, ana cewa alhubur, shine as-surur kenan. Yuhbaruna ma'ana yusarruna, ana tafaranta masu da rai, suna jin daɗi. Yasa fassarawa da yuhbaruna, kamar yadda magabata suka fassara cewa yukarramuna, ana karrama su, tayi. Yuna'amuna, ana ni'imtar da su, tayi. Yusarruna, ana faranta masu rai, yayi. Yuhbaruna suka ce yuhassanuna, ana ƙawata su, ana sanya su suna zama masu kyau. Shi ma wannan kenan sai zama daga at-tahbiri ne. At-tahbiri a larabci shine at-tahsin wa tajmil. Na haka aka ce yuhbaruna ma'ana yuhassanun, ana ƙawata su, suna ƙara kyawu da sheki da kyalkyali, shine yuhbarun. To akwai fasara ta biyar, wasu ka ce fi rawdatin yuhbaruna, suka ce ma'ana yughannuna, suna cikin wani dausayi na aljanna ana yi masu waƙa. Sai suka fassara cewa yuhbaruna ma'anan shi shine waƙoƙin da za a ɗora yi wa 'yan aljanna wanda suke faranta masu da rai, kamar yadda wato waƙoƙin da 'yan aljanna za su ɗora ji, inda za a kawo guda ɗaya daga cikinsu a rairaya waƙa ɗaya a nan duniya, to da mutanen duniya sun mutu saboda jin daɗi. Jin daɗin zai kashe su, ba za su iya da sifarte ba. Da za a zo a rairaya, to wanda in ya ji daɗi sai ya wuce zuciya, ya wuce kunne, ya wuce kwanya, kan sai dai ya faɗi ya mutu. To shi yasa a nan malaman tafsiri suna kawo hadisan da suka fassara yuhbaruna da ma'anar cewa waƙoƙi ne da muryoyi zaƙaƙa masu daɗi takakwai wanda za a ɗora yi a cikin aljanna.
Kamar yadda wato sahabbai sun tambayi manzo Allah sallama cewa wai za a shana cikin aljanna a saurari waƙoƙi? Manzo Allah sallam ya tabbatar masu da haka zai faru, kuma ya karanta masu wannan aya. Amma alladhina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbarun. Wa amma alladhina kafaru, amma wanda suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, kuma suka ƙaryatar da ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, kuma suka ƙaryatar da haɗuwa da za a yi na lahira, haɗuwa da Allah a lahira, suka ce babu wannan. Allah ya ce fa ulaika, to su waɗannan, fil azabi muhdarun, su ana ta halarto da su cikin azaba, ma'ana za su kasance cikin azaba ana halartowa da su. Muhdaruna, wanda suka fassara shi da majmu'un, suka ce suna cikin azaba, za a ɗora tattara su cikin azaba. Akwai wanda suka fassara fil azabi muhdarun, suka ce fil azabi nazilun, za su ɗora sabka cikin azaba. Sai suka ce ai hadara a larabci yana zuwa da ma'anan nazala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce hadara ahadahumul maut, ai nazala, ma'ana mutuwa ta sauka ga ɗayansu. To ce suka ce fa fil azabi muhdarun, suka ce ma'anan shi fil azabi nazilun, kenan suna masu sauka a cikin azaba. Fa ulaika fil azabi muhdarun. Na'am.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Fa subhanallahi, to tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsuna wa hina tusbihun, lokacin da kuke maraita da kuma lokacin da kuke wayewar gari. Walahul hamdu fis samawati wal ard, kuma Allah shi yake da godiya a cikin sammai da kasai, wa ashiyan, da lokacin marece, wa hina tuzhirun, da kuma lokacin da kuke shiga cikin lokacin azahar. Yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy, yana fitar da rayayye daga cikin matacce kuma yana fitar da matacce daga rayayye, wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma yana rayar da ƙasa bayan mutuwanta, wa kadhalika tukhrajun, kuma kamar haka ne za a fitar da ku daga cikin kaburburan ku. Allah ta'ala ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Tsarki ya tabbata ga Allah. Malamai suka ce ma'anan fa subhanallahi ma'ana sabbihullah, labari ne amma ma'anan shi umarni. Fa subhanallahi hina tumsun, ma'ana ku tsarkake Allah ta hanyar yi mashi tasbihi da sallah. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan ayoyin suna maganan sallah ne, sai aka kira sallah da tasbihi saboda as-subhatu shine as-salatu, as-subhatu as-salatu, kamar yadda ya zo cikin hadisi, wa inni la usabbihuha. Aisha ta ce manzo Allah sallallahu bai kasance yana sallar wallaha ba, sai ta ce wa inni la usabbihuha, kuma ni ina yin ta. Kaga usabbihuha ma'ana usalliha. Da haka fa subhanallahi a nan ma'ana ku yi ma Allah sallah hina tumsuna, lokacin da kuke maraita. Sai su malamai suka ce ana nihin sallar magariba da sallar isha'i. Wa hina tusbihun, da kuma lokacin da kuke wayewar gari, ita ce sallar asuba. Walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan, ashiyan shine aka ambaci sallar la'asar, wa hina tudhhiruna, da kuma lokacin da kuke shiga cikin azhar. Haka kenan duka sallolin guda biyar aka ambata, kamar yadda wasu sahabbai suka fassara, suka ce waɗannan ayoyin sun ambaci salloli guda biyar ne gaba ɗaya. Wani daga cikin magabata ya ce a wannan ayoyin sun ambaci salloli guda huɗu ne banda isha'i. Fa subhanallahi hina tumsuna, magariba ce aka faɗi lokacin da ake maraita. Wa hina tusbihuna suka ce asuba ce aka ambata. Wa ashiyan suka ce la'asar ce aka ambata. Wa hina tudhhiruna suka ce azhar ce aka ambata. Ita kuma sallar isha'i wa zulafan minal layl, can wani waje aka ambace ta daban, innal hasanatu yudhhibuna sayyi'at. Don haka da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ji akan cewa wannan ayoyin guda biyu sun ambata salloli guda biyar ne, kuma shine fasaransu. Wasu malamai kuma sun ce ma'anan ayoyin fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun, ma'ana ku yi ma Allah tasbihi, ku yawaita subhanallahi subhanallahi, ku yawaita haka lokacin marece da kuma lokacin sahiya, kamar yadda ayoyin Qur'ani da yawa sun maimaita haka, sabbihuhu bukratan wa ashiya.
Walahul hamdu fis samawati wal ard, kuma Allah shine yake da godiya a cikin sammai, shine kadai Allahn da ake gode ma a cikin sammai kuma ake gode mai a cikin ƙasai, wa ashiyan, da kuma lokacin marece, wa hina tuzhiruna, da kuma lokacin azhar, ma'ana dukkanin lokuta kenan gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce yukhrijul hayya min al mayyit, Allah yana fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma yana fitar da matacce daga rayayye. Irin wannan ayat ta sha gabata, fassara cewa ma'anan fitar da raye daga cikin matacce yana da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anonin shi akwai wato huddo rayayye daga matacce, shine Allah ya huddo da wasu halittu masu rai daga abin da shi bai da rai, matacce ne, kamar kaza daga cikin kwai. Kaga kwai bai da rai, matacce ne, amma sai Allah ya huddo abu mai rai daga gare shi, wanda Imamu Ahmad ibn Hanbal yana ɗaya daga cikin dalilan da ya kafa hujja da su lokacin da aka neme shi ya kawo dalilin da yake nuna akwai Allah. Sai ya ce ai ga wani gida nan ya ishe mu dalili, ruhahen gida, ba taga, ba ƙofa, ba iska, gidan yana nan a mulmula a dunkule. Ya ce bayan wani ɗan lokaci sai ka tar da gidan ya baje, katangun shi sun balbaje, kuma sai wani abu ya fito, gashi ya fito yana ji yana gani, sai sami an basira ya fito. Ya buga hujja da kwai, ya ce kaga kwai kana ganin shi haka nan, babu inda iska yake shiga ya tarda halittar da ke ciki, amma ɗan lokaci kaɗan kuma shi kenan sai ya baje. Idan wannan gini ya baje, sai ya ga wata halitta mai ji mai gani ta fito tana rayuwa. Ya ce wannan kaɗai ya isa ya nuna ma akwai wani wanda yake tsara wannan lamarin, shine Allah. Don haka Allah shine wanda yake huddo mai rai daga matacce. Yana cikin ma'ana na huddo mai rai daga matacce, Allah ta'ala ya huddo wato mai arziki daga cikin tsatsan wani maciyaci. A da an ce maciyaci, to ya ma wuce talauci shi wannan. To ana kallon mutum shi ya kai matakin wanda za a kira shi da sunan maciyaci, to kawai sai Allah ya huddo wani shi kuma hamshakin mai arziki daga cikin tsatsan shi. Ya huddo mai rai daga cikin wa matacce a wannan ma'anai. Sannan haka za ka tar da mutum kasurgumin jahili ne, sun ɗinɗin ma ɗinɗin gaba da baya, kawai sai ya huɗu, sai ya haiho shi kuma wani hamshakin mai ilimi masani. To shi ma wannan yana cikin ma'anar huddo mai rai daga cikin matacce. Allah ya fitar da mai ilimi daga cikin baƙin jahili. Duka wannan aikin Allah ne. Yukhrijul hayya min al-mayyit, yana huddo mai rai daga cikin matacce, wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma aka san haka ko Allah yana huddo matacce daga cikin mai rai. Zaka samu mutum mai ilimi ne, amma Allah ya huddo wani kunkun jahili daga cikin tsatsan shi, ai bai gane ba, kawai haka Allah ya ga dama. Jahili zai rayu, duk wani mataki da zaka ɗauka ya karatu kawai ba zai yi ba. Dole Allah ya huddo shi, shi bakin jahili ne kuma daga cikin tsatsanka duk karatunka. Sai Allah ya huddo kafiri daga cikin zuri'ar musulmi. Kai musulmi ne gaba da baya, amma kawai wani ɗanka ya zo ya bijire ya ce wallahi shi kawai zai je a ɗora yin rawa da shi cikin coci. Ya gane macen, ya gane macen, saboda da can ya yi zuma ku. Da haka shi sai ya rabu da zumunta ya nufi inda ke da kwai zuma. To Allah yana huddo matacce daga rayayye, haka kuma yana huddo rayayye daga matacce. Wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha. Wannan ma'anonin shi yana da yawa. Huddo raye daga matacce da huddo matacce daga raye, ma'anonin nashi yana da yawa sosai, kuma akwai musallin shi masu yawa, malamai dai suna ambata. Allah ta'ala ya ce wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma yana rayar da ƙasa bayan mutuwanta. To rayar da ƙasa bayan mutuwa, in mutum ya karanta Qur'ani zai ga kullum in Allah ya ba da misali da shi ne wanda yake raya ƙasa bayan ta mutu, to sai ya ce to haka nan kuma wanda yake yin haka yana nuna muku kuma yana iya raya ku bayan kun mutu. Wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta. Haka Allah ta'ala ya faɗi a suratul Hajj. Baya ce Allah ta'ala ya ce fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin Bahij. Sai ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. To ayoyin suna da yawa a Qur'ani wanda Allah yake ba da misali da wannan, sai nuna cewa shine wanda yake raya ƙasa bayan ta mutu. To wanda yake raya ƙasa ya saukar da ruwa ta rayu bayan da ta mutu ta bushe, to lalle wannan yana iya rayar da matattu. To shine nan ma Allah ta'ala da ya faɗi haka sai ya ce wa kazalika tukhrajun, kamar haka nan kuma za a huddo ku daga cikin kaburburan ku bayan kun mutu. Kamar yanda Allah ta'ala yake raya ƙasa bayan ta mutu ta bushe, to kamar haka nan kuma sai an huddo ku an maku hisabi. Saboda kafirai suna da jayayya, suna da taurin kai wajen yarda da cewa a tashi, shi suke kawai tashi bayan mutuwa, su ilimin su bai kai can ba kawai. Don haka shi kuma ɗan adam ɗabi'an shi duk abin da ilimin shi bai kai ba ƙaryatawa yake. Duk abin da ilimin shi bai kai ba, kamar yadda ayar Qur'ani ta faɗi ko, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa idh lam yahtadu bihi fasayaquluna hadha. Haka ne, ɗan adam da ya kasa gano abu kawai sai ce ƙarya ce. Da ya auna ga kai shi kawai ilimin shi ya ki amsa, ya ki amsa, sai ce to ƙarya ce. Atana anna sahalan zamma jahalan uluman laysa ya'rifuhunna Sahalu, uluman law daraha ma qalaha walakin rida bil jahli Sahalu. Wani mai hikima ya ce labari ya zo mamu cewa Sahalu ya karyata wasu ilimin muka wanda kwakwalwar shi bata kai can ba. Anna sahalan zamma, Sahal ya yi zargi jahalan saboda jahilci, ya zargi uluman wasu ilimin muka laisa ya arifuhunna Sahalu, ilimin mukan da shi Sahalu bai san su ba. Uluman laudaraha ma qalaha, ilimin muka ne wanda inda Sahalu ya san su da bai yi hada da su ba, amma bai san su ba, shi yasa suka zama mai abokan rigima. Walakin nan rida bil jahli Sahalu, ya ce sai dai dama yarda da jahilci shine Sahalu, shine abu mai sauƙi, shine abu mafi sauƙi ka yarda da jahilci, ba za ka tashi ka bincika ba. To Allah ta'ala ya ce kamar haka nan ne yanda Allah yake fitar da raye daga matacce, yanda Allah ta'ala yake rayar da ƙasa bayan mutuwanta, haka nan ne kuma za a fitar da ku bayan mutuwan ku, ku tsayi gaban Allah, Allah ya maku hisabi. Na'am.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Min ayatihi, yana daga cikin ayoyin shi, an khalaqakum min turabin, ya halice ku daga ƙasa, thumma idza antum basharun, sai ga ku kun zamo mutane, tantashiruna, kuna tawatsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kuma yana daga cikin ayoyin shi ya halitta muku mataye daga kawunan ku, litaskuru ilaiha, domin ku dora natsuwa da su, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma ya sanya ƙaunatayya tsakaninku da tausayi. Inna fi zalika laayatin, lalle a cikin wannan akwai ayoyi, liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke yin tunani. Za mu tashi akan wannan ayoyin guda biyu a karatunmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah ya amfane mu da shi ya ba mu lada. Kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu ya nuna mu su mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah.
Kina akwai tambayoyi. Tambaya na farko ke cewa malam, musaffa ta halitta a addinin musulunci?
Eh, ta halatta.
Sai mai tambaya na gaba ce
Abin da yake nihi da musaffa, abin da makaranta Qur'ani suke ko mahardata Qur'ani su zo su zauna suna tilawa, wanga ya karanta nan, wanga ya karanta nan wurin. Wannan daidai ne, bai da wani matsala.
Na sai tambaya ta gaba ce wai ya halitta mutum ya ce mata budurwar shi matayya?
Ya ce ma budurwar shi matayya? Ba zai ce ma budurwar shi matayya ba saboda bai aure ta ba. Wanda ake ce ma mata wadda aka aura.
Na'am. Sai mai tambaya na gaba ce malam, wai ya ne dukiyar riba take wadda Allah ya ce haramun ce?
Ya ne take ita duke? Yanda take shine ita dukiya ce ta zalunci da cuwa-cuwa ta ƙari, wanda mutum ya nemi abin da bai cancance shi ba ne ba.
Saboda a musulunci duk abin da ka samu ɗasha kuma ba kyauta ba, ba sadaka ba, to akwai matsala ciki. Dukiyar da ka samu a sauƙaƙe, shi dai wanda ke da dukiyar nan ba ɗaukowa ba ya baka kyauta, ba sadaka ba yi maka. Kawai wasu hanyoyi ne ka bi cikin sauƙi ka canye mai dukiya, to akwai matsala. Allah ya hana la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. To shi kuma wannan dukiyar ta riba tana cikin cin dukiyar mutum ta hanyar cuta da zalunci. Kawar misalin mutum ne zai zo wajen ka ya ce ne wallahi na shiga cikin matsala, ina cikin larura, da Allah ina neman karanta mana jikka 100 saboda in samu in hita daga laruran nan tawa har zuwa nan da sati 3, insha Allah ta'ala zan maido ma kuɗinka. Sai ka ce to zan baka, amma in sati 3 ya haka kasa bani, ko kuma kawai sai ya baka sai sati 3 ya cika, eh a ce na ba ni kuɗi na sati 3 ya cika, sai ce wallahi an samu akasi, kuɗin nan ba su samu ba, ya maka bayani. Sai ka ce to duk in ka ƙara kwana guda wannan kuɗin sun ƙaru. Sati 3 maka da kai kakka mai don wani kuɗi na, amma in dai ka ƙara kwana guda to jikka guda ne. Da haka in ka ƙara kwana 100 sun zama jikka 200. To wannan ita ce dukiyar riba, wannan ƙarin da kake mashi. Domin ita riba dalilin da ya sa musulunci ya haramta ta domin danne wanda yake cikin tsanani ne, ƙara ma wanda ya shiga cikin matsala matsala. In aka ci gaba da cin riba ba tare da an bari ba, to kullum ma wanda yake cikin kunci zai ci gaba da zama cikin kunci kuma babu ranar tashin shi. Shi kuma wanda yake da arziki da dukiya to kullum ma ƙara hayewa za a yi ta yi, saboda shi ne ake ta ƙara tula ma dukiya. Shi kuma tsari na musulunci ba haka ba ne. Musulunci yana son dukiya ta ɗora yawo ga hannun mutane. Shi yasa kaga an ce har wanda ma kwata-kwata shi Allah ya kaddara bai samu, to Allah ya tsara zakka a ɗora bashi. Eh, kai la takuna dulatan bainal aghniya minkum, dan kar ta zama kawai dukiya tana yawo ne tsakanin mawadata kadai. Saboda haka riba wato danniya ce da cin zalum, wanda kuma yanzu wato ita ce ake yayi a duniya. Kaga kuɗaɗen da ƙasashe suke ramtawa daga turawa duka ciki akwai riba da kuɗi da ruwa ciki. To amma aka ramto yanzu aka zo aka ma ƙasa aiki, ya shahi 'yan ƙasa, a ya shahi dai shugaban ƙasa, ya shahi shugabannin ƙasa, amma bai shahi 'yan ƙasa duka ba, saboda su shugabanni su ne ke amsawa. Mu da ma shawarar mu za a bi da sai mu ce ka a ƙara amsowa, ka a ƙara amsowa duk halin da aka shiga kawai a daure ka amso, saboda ba su da amfani wannan ramcan, ƙara mai da ƙasa baya ne da ƙara wato taɓarɓarar da al'amuran Allah kiyaye. To da haka duk wani ma wanda kaga har yanzu za a zo a ce a mai taimako yana jin daɗi, to har yanzu ƙarya ce yake bai waye. Duk mutumin da yanzu nan Nijar ba cewa muka ba yanci za mu kwatowa, mun tahi tsaye yanci, to kuma sai mu shiga wasu turawa nan sun zo za su ba mu taimako, muna ta murna, ana faɗi a tele ana murna, eh wallahi wane ne ya zo daga ƙasa kaza zai ba da taimakon miliyar kaza. A akwai matsala wallahi tallahi, ba da gaske ba ne neman yanci. In dai har yanzu muna jiran wani ya zo ya taimake mu, wallahi zancen ƙarya ne. Duk matsalar da aka shiga da halin da aka shiga, inda da gaske ne yanci za mu samu, ba mu jiran sai wani ya taimake mu. Saboda wannan taimakon ai da shi ne ake bautar da mutum. An taɓa baka taimako haka nan kawai salim alim? Duk wanda ya taso ya ce zai ba da taimako to akwai manufa gare shi, kuma bai baka sai ka yarda ka sa hannu. Ni manufa ta shine kaza da kaza, kuma manufa ta tsaya ce da matsala. To wannan abin yana tada mama hankali. Dai muka ji shi mu ba daɗi muke ji ba, an ce ai ga wani nan ya taho ya taimaka ma ƙasa, wani kyauta yake zuwa ya ce ya ba da. Amma in ka ji bala'un da za su biyo baya to sai sun lullumka alherin da ke cikin kuɗin. Mu je gaba.
Mai tambaya na gaba ke cewa malam, wai menene bambanci tsakanin ci da Qur'ani da ci da addini?
Ci da Ƙur'ani da ci da addini? To ni yau ma kaɗai na taɓa jin cin da Ƙur'anin, mu je gaba.
Na sai tambaya ta gaba ce malam, idan aka ce hadisi mauqufi ne ko kuma marfu'i, ya
Na wannan mai ci da Ƙur'anin nan ya ƙara yin bayani yadda yake nihi da ci da Ƙur'ani. In ya ƙara yin bayani insha Allah a gaba sai a mai bayani.
Kenan ke tambaya ne, idan aka ce hadisi mauqufi ne ko kuma marfu'i ne, ya ake nufi?
In aka ce mawqufi ne ana nihin zancen sahabi ne, ba magana annabi ba ce. Aka ce marfu'i kuma ana nihin zancen annabi ne. Amma wannan dole sai an tsugunna makaranta ake yi da gano shi duka. Ilimi ne na mustalahul hadis.
Kenan wannan ana fahimtar shi da kyau a gano idan mutum ya je ya buɗe littafi aka kwatanta mai yayi karatun shi. Amma in bai buɗe ba ya ji an ce mawqufi, shi ma sai ya maimaita hadisi mawqufi ne. Aka ce marfu'i, shi ma ya ce hadisi marfu'i ne. Amma kai tsaye malaman hadisi in suka ce mawqufi, to suna nihin hadisin zancen sahabi ne, ba maganar annabi ba ce sallallahu alaihi wasallam. In kuma suka ce marfu'i, suna nihin kenan zancen na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba na cewa mana idan mutum ya samu rafkanuwa cikin sallah, mutum ya samu ragi, madadin ya yi ƙabli sai ya yi ba sai ya kamanta sai ya kenan sai ole da ya yi ba'adi, kenan mutum yana ya samu rafkanuwa cikin sallar shi sai ya samu ragi, madadin ya yi ƙabli sai ya yi ba'adi. Shi ne ke tambaya malam ya shin za ka iya yin ba'adi?
To a yayi. Oh, wani yake ne zan iya. Kaga in mutum ya samu rafkanuwa, kabili ce ta kamata ya sai ya ba'adi, shikenan babu wani matsala. Ko ba'adi ce ya kamata ya sai ya kabili ta yi. Malaman fiqh duka sun ce babu matsala idan mutum wajen kabili ya ba'adi ko wajen ba'adi ya kabili. To kana cikin kuma sauƙi da rangwame na shari'a. Kenan kabili ce ta kamata yi, wataƙila ya rikice ko ya ruɗe ko kuma makamantan haka, sai ya yi ba'adi wajen kabili ko ba kabili wajen ba'adi, duka babu matsala. Wannan tana ɗaukar wannan. Allahumma salli ala san ƙari tambayin ko.
Shi ne ke cewa wai sallar nafila ita ma ana mata kabli ko ba'adi?
Eh, hukuncin sallar nafila da sallar farilla duk ɗaya ne a wajen rabkanuwa da wajen ragi ko ƙari. Kenan dukkanin salloli na nafila ne ko na farilla ko na wato tahajjudi ne kake yi ko tarawihi ce kake ko sallar idi ko sallar roƙon ruwa ko kuma wace irin sallah ce, kenan duka hukuncin su ɗaya a wajen rabkanuwa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.